Tarihin yaƙin zamani ya sauya cikin dare ɗaya. Tatsuniyar cewa akwai jirgin yaƙin da rada ba ta taɓa iya ganin shi, bare ma a harbo shi, yanzu ta ruguje a sararin samaniyar Iran. Lamarin da ya jefa manyan hedikwatar tsaro ta Pentagon da Amurka cikin rudani da sake lissafi. Ba magana muke kawai kan tashin bam ko harbe-harbe ba, magana muke kan rugujewar wata aƙida ta ƙarfin soja da duniya ta shafe shekaru tana girmamawa. Yayin da mako na uku a yaƙin Yammacin Asiya ke zuwa ƙarshe, duniya ta wayi gari da labarin da ya fi ƙarfin a yi watsi da shi. Iran ta yi nasarar harbe jirgin yaƙi mafi tsada da inganci a tarihin duniya, wato F-35 na Amurka. Wanda wannan al'amari kadai ya isa ya sauya fasalin yaƙin baki ɗaya, kuma yana nuna cewa mako na huɗu da muke shiga zai zo da sabbin ƙalubale da ba a taɓa tsammani ba. Idan muka waiwaye zuwa kwanaki 7 da suka gabata, za mu ga cewa mako ne mai cike da tashin hankali da barna. Mun ga yadda filayen iskar gas ke ci da wuta, sannan mun ga hayaki na tashi daga cibiyoyin man fetur, kuma mun shaida yadda makamai masu linzami ke sauka a tsakiyar biranen Isra'ila ba kakkautawa. Baya ga haka, mun ga yadda aka hallaka manyan jagororin Iran, kuma sojoji sun kutsa cikin kudancin ƙasar Lebanon. Kuma tambaya a nan shine, shin me zai biyo baya? Shin ko mako na huɗu zai zo da sauƙi fiye da na baya? Ko ku zai buɗe ƙofar wani sabon yaƙi ne da zai shafi duniya baki ɗaya? A halin yanzu muna ganin yadda kalamai masu cin karo da juna ke fitowa daga duka ɓangarori biyun. A gefe guda, shugabannin Isra'ila da na Amurka suna nuna cikakken ƙarfin gwiwa da samun nasara, sannan suna masu ikirarin cewa suna da rinjaye a yaƙin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, a wani jawabi da ya yi a daren shekaran jiya, ya yi ikirarin cewa an ragargaza ƙarfin makaman Iran. Ya ce, "Bayan kwanaki 20 zan iya gaya muku cewa a yau Iran ba ta da ƙarfin tace sinadarin uranium, kuma ba ta da ƙarfin kera makamai masu linzami. Muna ci gaba da ruguza waɗannan damar tata har sai mun mayar da su kan turba." Shi ma shugaban Amurka Donald Trump ya nuna irin wannan ƙarfin gwiwar, inda yake cewa yaƙin zai kare nan ba da jimawa ba. Sai dai amma idan muka ɗauke idanunmu da kalaman siyasa muka kalli abin da ke faruwa a fagen daga, labarin ya sha bamban matuƙa da gaske. Kuma a nan ya kamata mu ɗan tsaya mu yi nazari na tsanaki. Idan har da gaske an karya lagon Iran kamar yadda ake ikirari, ta yaya har yanzu take iya ci gaba da kai hare-hare masu ƙarfin gaske? A zahirin gaskiya, Iran har yanzu tana da ƙarfin kai hare-hare. A cikin daren jiya kaɗai sun harba jerin makamai masu linzami har sau shida cikin Isra'ila, wanda ya sanya dubban Isra'ilawa suka riƙa gudu zuwa mafaka da ramukan ƙarƙashin ƙasa domin tsira da rayukansu. Haka zalika, an kai hari kan matatar man fetur da ke birnin Haifa, wanda ke nuna cewa har yanzu Iran tana da ikon zaɓar wuraren da take so ta daka a cikin Isra'ila. Wannan ya nuna cewa akwai babban gibin fahimta tsakanin abin da ake faɗa wa duniya a kafafen yaɗa labarai na yamma da kuma abin da ke faruwa a zahiri. Kuma tambaya a nan shine, shin yaƙin ya kusa karewa ne koko yanzu aka fara? Bugu da kari, hare-haren ba su tsaya akan Isra'ilawa ba kaɗai. Rahotanni sun nuna cewa ƙasashen Tekun Fasha kamar Bahrain, Kuwait, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Saudiya duk sun bayar da rahotannin ganin jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a sararin samaniyarsu, wanda wannan ya nuna yadda yaƙin yake faɗaɗa fiye da iyakar ƙasashe biyu. Sai dai babban labarin da ya fi girgiza masana tsaro da kuma masana tattalin arziki da sojoji a duniya a cikin sa'o'i 48 da suka gabata shine batun jirgin F-35. A karon farko a tarihi, Iran ta yi ikirarin cewa ta samu nasarar harbin jirgin yaƙi na Amurka ƙirar F-35. Domin fahimtar girman wannan labari, dole ne mu fahimci menene F-35, sannan wace irin ƙwararriyar fasaha wannan jirgi yake da shi. Jirgin F-35 shine shirin soja mafi tsada a tarihin duniya. Amurka ta kashe fiye da dala tiriliyan 2 wajen kerawa da bunƙasa wannan jirgi. Sannan an kera shi ne da fasahar stealth, wato fasahar da ke sa na'urar rada ta kasa gano shi.
Hatta ƙasar Rasha da China suna matuƙar tsoron wannan jirgin. Duniya baki ɗaya tana shakkarsa saboda ba a taɓa ganin shi a cikin rada a sararin samaniyar wata ƙasa ba, bare ma har a harbo shi. Amma yanzu wannan tatsuniya ta zama tarihi. Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgin yana shawagi a sararin samaniyar Iran lokacin da aka harbo shi. Bidiyoyin da gwamnatin Iran ta fitar ya nuna lokacin da aka harbi jirgin, amma matukin jirgin ya yi nasarar yin saukar gaggawa a wani sansanin sojin Amurka da ke yankin, kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Amma gaskiyar cewa an harbi jirgin, ko da a ce bai tarwatse ba, wani babban koma baya ne ga Amurka. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan, shin ta yaya Iran ta iya yin wannan aikin? Masana harkokin tsaro da 'yan leƙen asiri suna zargin cewa akwai hannun ƙasar China a cikin wannan lamari. Hasashe ya nuna cewa bayan yaƙin da ya gabata, Iran ta rasa yawancin na'urorin radarta, kuma ana zargin China ta aika wa da Iran wasu sabbin na'urorin rada na zamani domin gwadawa. Hikimar China nan ita ce, tana son ta gwada makamanta kan fasahar Amurka ba tare da ta shiga yaƙi kai tsaye ba. Idan har China ta samu bayanan yadda za a gano F-35, to wannan babban haɗari ne ga tsaron Amurka a duk duniya. Wanda wannan yake nufin jirgin da ake kira da fatalwa yanzu ya zama jirgin da ake iya ganin shi. Sannan tabbacin faruwar hakan ya fito ta hanyar kasuwar hannun jari na wannan jirgi. Hannun jarin kamfanin Lockheed Martin, wanda shi ke kera wannan jirgi, ya yi kasa warwas nan take bayan harbo wannan jirgi. Wanda wannan ya zama babbar hujja mai ƙarfi da ke nuna cewa lallai wani abu ya faru da ya girgiza masu zuba jari. Sannan yayin da wannan ke faruwa, Isra'ila tana faɗaɗa hare-harenta a wasu wuraren da ba taɓa tsammani ba. Yanzu haka suna kai hare-hare kan jiragen ruwan Iran a arewacin ƙasar, wato tekun Caspian, wanda wannan wani mataki ne da ya ɗaure kan masana, domin tekun Caspian yana arewacin Iran ne, tsakanin Asiya ta Tsakiya da kuma yankin Caucasus. Sai dai tambaya a nan shine, shin Isra'ila ta rasa wuraren da za ta kai hari ne, ko tana son nuna cewa hannunta zai iya isa ko ina ne? Sannan a ƙasar Lebanon ma yaƙin yana ƙara muni tare da zubar da jini. Isra'ila ta yi ikirarin cewa ta harbi wurare fiye da guda 2,000. Alkaluman waɗanda suka mutu a ƙasar Lebanon sun riga sun haura sama da mutum 1,000. Idan aka kwatanta yawan waɗanda suka mutu a Iran kuma, alkaluman sun ɗan haura mutum 1,400. Wanda wannan yake nuna yadda yaƙin Lebanon ya zama mai tsananin gaske cikin ƙanƙanin lokaci, duk da cewa ƙaramar ƙasa ce idan aka kwatanta ta da Iran. Sannan a yanzu, yayin da muke shiga mako na huɗu, dukkanin alamu na nuna cewa alƙiblar yaƙin za ta koma mashigar Hormuz da batun man fetur. Har yanzu Iran tana riƙe da ikon wannan mashigi mai muhimmancin gaske, kuma toshewar da ta yi wa wannan wuri ya sa man fetur ya haura sama da dala 100 duk ganga ɗaya a kasuwar duniya, wanda wannan ya zama babbar barazana ce ga tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Sannan akwai rahotanni masu ƙarfi da ke cewa Donald Trump da gwamnatin Amurka sun kudirci aniyar karya wannan ƙawanya da Iran ta yi wa mashigar Hormuz ko ta wanne hali. Ana shirin yin amfani da ƙarfin sojin sama, musamman jirage masu saukar angulu na Apache da kuma jiragen yaƙi na A-10 Warthog, wanda waɗannan jirage na A-10 an san su da ƙarfin jurewa harbi da kuma ikon yin shawagi a ƙasa-ƙasa na tsawon lokaci don lalata tankokin yaƙi da jiragen ruwa. Manufar ita ce a nutsar da ƙananan kwale-kwalen yaƙi na Iran da jiragen ruwa marasa matuƙa daga mashigar Hormuz. Sai dai matsalar ita ce wannan aiki ne da ke buƙatar lokaci mai tsawon gaske, ba wai aiki ba ne na kwana ɗaya ko kuma zuwa biyu, kuma sai bayan an share fagen ne jiragen ruwan yaƙin Amurka za su iya shiga mashigar lami lafiya. Amma idan har Amurka ta samu nasarar buɗe wannan mashiga, farashin mai zai sauka, wanda wannan zai baiwa Trump da kuma Isra'ila damar ci gaba da yaƙi da ƙarfin tattalin arziki. Amma idan suka kasa, matsin tattalin arziki zai ƙaru a duniya, kuma hakan na iya tilasta tsagaita wuta nan take. A ƙarshe kuma, sabon jagoran Iran ya fitar da wata sanarwa a rubuce mai ɗauke da ƙalubale. A cewar sanarwar, ya yi ikirarin cewa Amurka da Isra'ila sun riga sun sha kashi a hannun Iran. Wannan jawabi mai cike da jajircewa Yana nuna cewa Iran ba ta da niyyar ja da baya, kuma tana shirin fuskantar mako na huɗu da dukkanin ƙarfinta. Kenan mako na huɗu zai iya kasancewa mai tsananin gaske da kuma ƙarin tashin hankali. Zai iya zuwa da faɗuwar darajar hannun jarin kamfanonin makamai, hauhawar farashin mai da kuma rugujewar tatsuniyar cewa jiragen yaƙin Amurka ba sa iya taɓuwa a filin daga. Sai dai a yanzu da duniya ta zuba ido tana jiran ganin shin fasahar China da jajircewar Iran za su iya dakatar da ƙarfin sojin Amurka, ko Amurka ce za ta yi nasara da yin amfani da ƙarfin tuwo wajen buɗe mashigin. Lokaci ne kadai zai bamu wannan amsar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta.